An sa wani babban malami ya yi darasi a wata tasha daga cikin tashoshi Murya America na Hausa. A jiya ya yi bayani game da muhimmancin ciyarwa, har aka yi mishi tambaya, algafarta malam, ina matsayin a ce ainihin yau gashi zan tafi umara, ina da hali, amma makwabtana talakawa ne suna cikin yunwa, wanne kake ganin yafi? Ya ce to in ana magana fifiko ne, ya kamata waɗannan kuɗin nashi ya amfani da shi ya ciyar da su abinci. Ya ce amma ba a cewa fa umarar shi ba ta yi ba dan ya tafi ya bar makwabtan shi da yunwa, ba a cewa umarar shi ba ta yi ba, amma menene ya fi? Galibi babu shakka a yanzu mutane suna ƙoƙarin zuwa umara duk shekara, kusan in ce fiye da zuwa aikin hajji. Har ma galibi yanzu an mai da aikin hajji ya zama wani abu ne ma kamar na mata da 'yan mata da wasu galabaitattu da sauransu. Galibi yanzu za ka ga mutane masu nishaɗantuwa sun fi tafiya harkar umra. To amma abin da malamin ke ishara shine, ina ma a ce kana da hali ka tafi umarar kuma ka bar abinci da za a raba makwabtanka, kaga ka bugi tsuntsaye masu yawa da duwatsu masu yawa. Amma dai abin da ake so a gaya maka, ɗan uwa musulmi, a cikin wannan wata akwai muhimmancin ciyarwa. A hakikanin al'amari muna kwadaitar da danginmu mutanen Zazzau da mutanen ƙasar Zazzau a yi ƙoƙarin raya waɗannan ɗabi'u jama'a, ɗabi'un ciyarwa, ba wai sai dalilan siyasa ba jama'a. Yanzu kamar yadda na sha faɗi, wani abin mamaki a bara al'amarin ya ba mu mamaki, inda muga ana ta raba wata shinkafa, ana cewa gashi mai girma wane yana rabawa. 'Yan takara jama'a suka rinka bin mu da taliya katan ɗaiɗai. Yanzu kai a ce kamar gidana jama'a za a aiko min da taliya katan ɗaya ko katan biyu, wan bani wan baka bani ba. To duk wannan siyasa ce. Bana kuma sai ba mu ga suna rabawa ba. Abin da muke fata, mutanen ƙasar Zazzau, ku manta da harkar siyasa, ku rinka ciyarwa saboda Allah, ku rinka bayarwa saboda Allah. 'Yan siyasa ne ku, 'yan kasuwa ne ku, a kana so za ka tsaye da ɗanka ɗan takara ne, a baka da nufin haka, ka rinka ciyarwa saboda Allah. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ka rinka ciyar da talakawa, marayu. Allahu akbar. Yau saura kwana 10 sallah kenan a lissafi da ake yi. Kowace uwa ta samu ɗan kunne, ta samu zani, ta samu kallabi, ta yi wa ɗanta, ta yi wa ‘yarta. Kowane uba ya samu yadi ya kai wurin tela. Shi wancan yaron ka san bai da uba, yanzu ba wanda yake tunanin shi, kuma baka tunanin ta yiwu bana haka ta faru, baɗi kuma ɗanka zai zama haka shi ma. Wace sunna ka miƙe ka raya a masallacin ku? Ka miƙe ka ce jama'ar musulmi, ba riya ba ne, ka miƙe ka ce ga bandir biyu na siya, ala gafarta malam liman, gashi kowa ya kawo nashi a tara a nemo marayun anguwan nan. Ka zo ka ɗaga buhun shinkafa ka ce liman ga buhu guda na kawo, a je kowa ya kawo nashi a tattara marayun anguwan nan, a je a kai wa uwayensu su yi musu tuwon sallah. Kai tunanin wannan, ku yi tunani yadda al'amari yake jama'a a cikin anguwanni. Ranar sallah za ka ɗibi 'ya'yanka za ku tafi masallaci a mota. Su waɗancan babansu ya rasu, ko da da mota a gidan, waye zai kai su? Babu. Ba kwa tunanin ya dace a samar da wata irin maciya a cikin anguwanninmu, Tudun Jukun, Hayin Ojo, Zaria, Madaka, ina ne, a samar da wata maciya wadda za a ce duk yaran anguwan nan da marayu da kowa a tattaru, kowa ya kawo tuwon sallah a haɗu a ci, don waɗannan marayu in an dawo sallar idi su ji daɗi, su ga manyan anguwa sun zauna tare da su. Amma kai ka ware 'ya'yanka ka je kun zauna a tsakar gida ko a falo, kai ne ubansu. Ta iya yiwa baɗiwar haka kana cikin kabari, su ma kuma sun koma yanzu suna jiran dawa za su ci abinci. Jama'a musulmi, ina son ku yi wannan tunanin. Mun yi wani wa'azi, ina tsammanin yau ya kai kusan shekara 13 ko 14 da marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam a tsakiyar garin Kano. Wannan wa'azin da muka yi shi da gayya muka je muka saka wa'azin a tsakiyar garin Kano, a tsakiyar wata anguwa wadda ana kuka da fitsararrun yara. Sai muka yi wa'azin akan tarbiyya, muka yi kalmomi na jan hankali.
Jama'a, an tashi wani yaro, saboda Malam Ja'far ya kawo wani misalin abin da ya faru din na misalin da ya kawo a anguwar ne, duk da bai fito ƙarara ba. An tashi sai wani yaro ya zo yana kuka akan irin waɗannan abubuwa. Misalin da malam ya kawo shi ne, ya ce an samu wata anguwa a garin nan, wasu 'ya'ya an bar su cikin maraici da galabaita da wahala, tarbiyyarsu ta lalace. Ran nan shi babban mai kuɗin anguwar yana ganin ai shi ya haɗa gida, ya rufe gidan shi, ya yi amarya, ya yi kaza, ashe ya kulle ƙofa da ɓarawo. Ashe waɗannan yara 'yan iskan anguwa, ashe duk sun shigo cikin gidan sun laɓe. Ya kulle ƙofa. Can da daddare sai ji ana buga mashi ƙofar ɗaki, sai mamaki. Yana buɗewa sai ga yaran nan sun shigo, suka nuna mai wuƙa, suka ce ya yi shiru, ya koma gefe guda ya sa ido. Suka ce kafin ya fara saduwa da wannan amaryar tashi su za su fara. Suka ce zai nuna musu iskanci ne, shi yana da kuɗi, ya yi gida, ya rufe, ya yi amarya, ba abin da ya shafe shi, ya sa 'ya'yan shi makaranta, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai da suka yi kacce-kacce da yarinyar nan tukuna, sannan suka yi fice. Wasu kuma 'yan anguwan ne. An yi wannan wa'azi da daddare, Malam Ja'far ya faɗi wannan tarihi. Sai wani daga cikinsu ya zo yana kuka a gabana, yana cewa, "Malam, Allah ya saka da alheri, ba a taɓa zuwa an yi irin wannan wa'azin an faɗa mutanen nan haka ba." Ya ce kuma kai ka ce a garin Kano kaf nan anguwa aka tara marayu. Ya ce mafi yawancin samarin anguwan nan marayu ne. To yanzu wannan bai isa wa'azi ba? Ya ishe mu wa'azi. To ina son ku gane fa, ba a garin Kano ba ne kawai, a kowace anguwa fa akwai marayu jama'a. A Makka akwai marayu, a Madina akwai marayu, a kowanne gari, a kowanne layi, a kowanne za ka samu akwai wani maraya, imma daga wani wuri aka kawo shi riko, imma an kawo shi riko din ne, ko kuma an auro uwar shi, ko an auro uwarta, ko kuma uban shi a anguwar ya rasu. Jama'a, wannan shiri muka yi saboda wannan. Ko an fahimta? Malamai, kar ku manta da wannan aikin, don galibi tunda al'amari kowanne yanayin ƙasa akwai tsarin da'awarsu. Don zai ba ku mamaki in na ce muku irin wannan hidimar aikin marayun kama a ƙasashen Makka da Madina, malamai wa'azi suke kawai a masallaci sai su ja baki. Sai ku je ku samu 'yan boko da ke Makka ko Madina, ko su ne suke kafa ƙungiyoyi irin waɗannan, sai dai su zo neman fatawa wurin malamai. Akarmakalla, wa'azin da kai mana jiya bayan an yi sallah a zahar, to muna ganin insha Allah ta'ala a zuwa yanzu har mun tara miliyan 5. Ce eh, na me? Ce a sun bi abokansu ne sun ce to malam yayi wa'azi jiya akan marayu, an tara miliyan 5, za a fara rarraba abinci. To malam, in akwai shawarwari da addu'o'i kuma a ƙara yi mana. So mu a ƙasashen mu nan komai sai in malamai ne suka yi. In ma wani dan boko ya fara a ce kara Allah ka rabu da shi, dan damfara kawai. In wani dan siyasa ya fara a ce kara Allah mu za a yi wa siyasa. To malamai, in na ce malamai, abin da muke nufi a nan galibi shine ustazai da manyan malamai din. Don girman Allah kar a bar irin waɗannan shawarwarin su tafi kawai haka. A ji a ɗauki matakai ko a ina, a garin Bauchi ne, a garin Bungudu ne, a Sokoto ne, a ƙasar Kebbi ce, a ko ina kuka ji, ku je ku ɗauki waɗannan shawarwarin. Wannan zai rage mana adadin 'yan iska. Ku je ku saurari wata lacca ta da na yi, da nake ainihin magana akan taɓarɓarewar tarbiyya. Na ce daga cikin dalilan taɓarɓarewar tarbiyya akwai maraici. Na'am, ba muna cewa Allah ne ya ja taɓarɓarewar tarbiyya ba, ba haka karatun yake ba. Abin da muke nufi, wasu 'ya'ya da kaga sun lalace ko maraici ne ya sa su. Don abin da zaka duba, ubansu na da rai, ya uwar ta iya? Me kake tunanin an ban mata su, da ciyar da su, da tufatashe su, harkar makaranta? To abin da muke fata jama'a, na daga cikin hanyar taimakawa barna ta ragu a ƙasashen nan namu ko, wallahi tallahi a yi ƙoƙarin taimakawa marayu. To sa'an nan sai kuma marayu waɗanda suke official marayu, marayu waɗanda gwamnati ta san da su, ta rijistar su, su ne kaga ana kafa gidajen marayu. Mu rinka kai ziyara irin waɗannan gidaje. Sannan mu ma a matsayinmu na musulmi mu rinka kafawa orphanage and motherless baby home.
Za a iya yi galibi, kamar yadda na ce, 'yan boko akwai nauyi a kansu. Ku rinka tara mutane kuna fahimtar da su. Akwai wasu abubuwa galibi mu 'yan arewa ba mu sani ba, saboda karatun boko bai zurfi a cikinmu ba. Motherless orphanage homes, ma'ana gida ne na marayu, gida ne na yara da ake zubarwa. Ba wai za ka zo ka gina gida ba ne don kai alhajin birni ne. Ku dawo karatunmu na jiya ku tuna. Akwai due process din, akwai tsarin da ake bi. Sai ka je ka samu lauya, sai kai ka Ministry for Social Welfare ce, Ministry of Justice ne, su 'yan boko ne, su lauyoyi ne, sun san inda ake zuwa. Sai a je a rubuta maka takarda, kana so a baka izini za ka gina gidan marayu. Za ka iya ginawa cikin dukiyarka, ka gudanar cikin dukiyarka, saboda Allah ya wadata ka. Amma ka san sakamakonka a ranar alkiyama, kafaɗa da kafaɗa za ku zauna a cikin aljanna da kai da fiyayyen halitta, sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Ana wa kafilul yatim hakaza." Ya ce haka za mu zauna ni da wanda ya riƙe maraya, kafaɗa da kafaɗa za ku zauna a cikin aljanna, ga kujerarka ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To idan baka da hali, mun je mun gani a ƙasashen Yarabawa, a ƙasashen Inyamurai, ya suke yi? Za su bi duk wannan tsarin. Wani lokacin gidan haya za su kama, sai su ɗauki mata masu reno, sai su ɗauki abubuwa, shikenan sai su ta rubuta takardu suna aikawa da alhazai da masu kuɗi, masu kuɗi kuma suna kawo taimako. Ko kun fahimta jama'a? Makaranta ko ƙungiyar Malam Asaf mai littafin Saba'una Hadisa, sunanta Al'inaya. Sunan ƙungiyar kenan Al'inaya, ma'ana care, kula. Sunan makarantar kuma Madrasatu Uthman ko Madaris Uthman ibn Affan. Na daga cikin hidima mai girma da malamin nan yake jama'a, waɗannan abna'u shawari, ‘ya'ya da ake zubar da su a titin Makka suna zama ‘ya'yan agwagi, su ne yake bi yake tsuntsuntowa. Don haka za ka ga kashi 98 na yaran ‘ya'yan baƙaƙen fata ne, kuma galibinsu ‘ya'yan Hausawa ne. Don Bahaushiya a Makka sai ka ganta bata wuce shekara 28 ba, amma sai ganta da ‘ya'ya bakwai. Idan gari ya sai ta watsar da su, sai ta ta kanta, shi ma mijin sai shi kenan, ba abin da ya shafe su. Gwamnati kuma shi kenan, ya aka iya, an bi su da gudu, sun san lunguna, sai su ɓoye. Sai Asaf ya je sai kwaso su, sai kwaso su, sai kwaso su, sai a zo sai a karantar da su. Baran can sai da muka yi program na musamman da su. Yaro ne Bafulatani ne, amma shi kanshi bai san asalin shi a Najeriya ba. Ya ce kawai abin da ya sani, an taɓa ce mishi shi Bafulatani ne daga Hadeja, amma uwar ta mutu, uban ya mutu, a hannun kakan shi yake a Makka. Amma an karantar da shi Ƙur'ani ya haddace. Ɗan tsigigi da shi shekara 11 ya haddace littafi kaza, ya haddace littafi kaza, ya haddace littafi kaza. Sai aka sa shi ya zo ya magana da Hausa. Da ya zo ya ce, "Assalamu alaikum, ni ne sarkin Hausawa na makarantar nan," sai aka bushe da dariya. Ya haddace Ƙur'ani. Me kake tunani? Waɗannan yaran su ne in ka tafi aikin hajji za ka je ka same su sun zama fitinannu ga al'umma. To malamin nan sai kafa ƙungiya, yana kwaso su, yana tarbiyyar su. Zai je wurin masu kuɗi, shi kanshi mai kuɗi ne, don haka sun san cewa ba kuɗinsu zai ci ba. Sai ce, "Kawo kuɗi, za a je a yi wa Allah aiki, kai kuma an taimake ka." Ka ce, "Allah ta mala, a sai an jima." Sai ce, "Shiga ka fito da su. Yau na taimake ka har gida in zo in karɓi sadaka ka, ba sai an jira ka ba, je ka ka kawo." Ku duba irin wannan jama'a. Malamai, ku fito ku yi mana wannan tsarin a ƙasar nan. Ba na tunanin a iya sani na a nan arewa akwai irin waɗannan gidajen marayu na aikin kai da kai waɗanda suka kai guda biyar. A ƙashin gaskiya ni ban taɓa sanin ko da guda ɗaya ba. In dai kaga gidan marayu a nan arewa, to na gwamnati ne. Sannan mutum nawa ne suke kula da su? Akwai gidan marayu da muke da shi a garin nan. Musulmi ba sa kula da wannan gidan. Yana da wahala kai ka kai ziyara ɗaya biyu baka je ka ga ƙungiyar Kiristoci sun kawo buhun shinkafa, sun kawo madara, sun kawo sabulu da kayan sawa ba.
Dokar ƙasa ta yarda cewa ka rubuta wa gidan marayun nan su baka ɗa ka riƙe, kuma zai tashi akan addininka. To me kake tunani? Sai su ɗauka, sai su je sai su mai da su Kiristoci. To yau an samu waɗanda yake ke shugabancin wurin sun kafa sun tsare, in dai Kirista ya zo ba za su bashi ba. To amma Musulmi kuma bai zo ba. Don haka kullum akan tebur ɗinsu ga application na ƙungiyar Kiristoci kaza, ga coci kaza, sun kawo ziyara, sun kawo madara, sun kawo kaza. Sannan kuma bayan shekara sun zo sun ce to suna so a ba su yara biyu. Sai ana ta delaying application ɗin, ana so Muhammad da Ahmad da Ibrahim su zo, ana son Khadija da Fatima su zo su karɓa, amma su kuma ba su zo ba. Me kake tunani? Gwamnati ce. Ran da aka gano haka, ko ran da wani juyin juya hali ya faru, aka ɗauko wani aka sa daga cikin ashabu shimali, mutanen hagu, me kake tunani? Tuni waɗannan application ɗin zai approving nasu, domin they are legitimate, they are legal, daidai ne, gwamnati ta yarda ka rubuto a baka. Balle ka kai shekara guda kana kawo taimako, sai a ce an san mutanen nan mutanen arziki ne. To ina fatan al'ummar mu ta Musulmi kanku ya waye dangane da waɗannan ayyukan alkhairai, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce rabi'an, shari'a ta huɗu daga cikin shari'o'in da suka sauka zuwan Annabi Madina, tashri'u zaka, shar'anta zakka. Allahu akbar. Da hankali ya kwanta, Musulmi yanzu sun fara kasuwanci, suna samun dukiya, kuma sai Allah ya albarkaci Musulmi jama'a. Musulmi sun zo garin nan, ba ku manta ba, na Madina a matsayin 'yan gudun hijira. Ana ɗauka ana ba su sadaka ne, shi yasa ake kiransu almajirai. Sutura ba su ake, mata kyauta ake ba su sadaki, haka komi taimakon su ake. Amma don ku gane Musulunci ba addinin mutuwar zuciya ba ce. Don galibi yanzu mu mutanen da ke shigo addinin Musulunci, sai mutum ya shigo, in kuka bashi kuka bashi, sai ya sake dawowa ya ce wai abin ya ƙare. Ba za a iya yin haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taho da mutanen nan talakawa ne, sai ya haɗa wannan mutumin gari da wannan bako. To amma waɗannan baƙi sai ba su bai manzon Allah kunya ba, sai suka zage noma, kasuwanci, ba sa wasa. Sayyidina Umar, saboda harkar kasuwanci da yake tafiya, har ya zama yayi hikima da shi da wanda Annabi ya haɗa su a zaman gida ɗaya. Yau sai Umar ya tafi kasuwa, shi kuma wannan Ansari sai je makaranta wurin Annabi ya ɗauko karatu. Umar ya zo da abinci, shi kuma ya zo da karatu. Kun ga yadda ake rayuwa. Haka gobe, haka jibi, kafin wani lokaci shikenan Umar shago ya girma, sai zama yanzu yana da yara, zai ci gaba da harkokin neman ilimi, wasu su kular mishi da harkokin. Abdurrahman ibn Auf, za mu zo mu maganar shi insha Allah. Shi da ya iso ma, da aka bashi mata sai ya ce Allah ya sa albarka. Aka ce ya ce a baya so, Allah ya sa albarka. Sai ya ɗauki azima, ya ɗauki fatawa mafi wahala, amma shi sai ga ta fi dace mishi. Aka bashi rumfar kasuwa, ya ce Allah ya sa albarka. Gona, ya ce Allah ya gonarka albarka. Ya ce, aka ce to me kake so? Ya ce dulluni ala suq, ina kasuwa take kawai? Aka ce ga ta can. Aka nuna mishi Suq Qainuqa, ya tafi. Ina yan manja? Dama sana'a shi kenan shi a Makka. Sai je sai galan guda na manja kawai, sai aje tebur a gefen titi kawai, ya zuba yan kwalabe haka, shikenan yara na zuwa yanzu kawai, shikenan. Haka ake yi. Amma kawai ka zama ƙato, kawai ka zauna wayan kana jiran karama ta zo. Yaushe Musulunci zai tashi da karama jama'a? Ku tashi ku yi aiki jama'a. Nan da nan sai ga albarka jama'a. Abdurrahman ibn Auf, wallahi wata ran sai zo ya fashe da manzon Allah kuka. Manzon Allah ya ce lafiya kake kuka? Yace wallahi manzon Allah, ina jin tsoron kuɗin nan da nake samu ne. Yace ina tsoron kai ya zama ina cinye roman lahira ne. Manzo Allah ya ce garin yayi? Ce wallahi ya Rasulullah, da na kasa kaya nan da nan sai a siye fa ya ce sai kuɗi suna zuwa, shi ne nake tsoron ko rabon lahira nake ci. Manzo Allah ya ce falala Allah ce. Yace ba ka ganin wasu yanzu ba su canza riga ba? Yana ishara zuwa ga Mus'ab ibn Umair. Shi tun da ya musulunta Har yau bai canza riga ba, har ya mutu bai canza riga ba. Yace baka ganin shi. Don haka ana nan sai aka tafi yaƙin Uhud ko sai aka kashe Mus'ab din can. Aka rasa inda za a sanya mishi likkafani, babu likkafani sai rigar shi. Annabi ya ce ku ja ku ɗaure sama, sai aka ja, sai aka ce kafafuwa sun fito. Ya ce ku ja ƙasa, aka ja, sai aka ce ka ya fito. Sai ya ce ku ɗaura kan, ku rufe kan, kafar kuma sai ku ɗibo ganye sai ku zuba in kun saka shi a kabari. Shikenan. Abdurrahman bin Auf ran nan gashi ya gina gida, yana da mata, yana da 'ya'ya. To an zo an yi azumi, zai yi buɗe baki, sai ya dubi irin abincin buɗe baki na masu kuɗi, nan ga kaza, nan ga kaza, nan ga kaza. Da ya duba sai ya fashe da kuka, ya ce wannan wallahi sharri da ya ce kuma Allah baya so na. Ya ce don Mus'ab ibn Umairin wallahi Allah ya fi son shi fiye da ni, amma ya mutu cikin yunwa da talauci da riga ɗaya, aka rasa likafani da za a yi mai. Ya ce ni yau Allah ya tara min wannan dukiya, ya ce wallahi Allah baya so na, sai fasa yin buɗe bakin. To me kake tunani? Lokacin da ya kwanta ya rasu jama'a, yau kusan shekara 17 da ta wuce, na zauna na yi lissafin dukiyar tashi a bisa yadda dukiyar Najeriya take a wancan lokaci ne, conversion na canza. 1 bisa 8 na dukiyar shi da ya bari shi ya daidai da matan shi kenan, sumuni. Matan shi yana da mata huɗu, kowace sai da aka bata daidai da darajar kuɗin Najeriya a wajen shekara 17, ko ce sai da aka bata miliyan 17. Miliyan 17 so huɗu, miliyan 68 kenan ko? To wannan shine 1 bisa 8 na tsabar kuɗi, ba a magana gidaje, shaguna da sauran dukiya. Saboda haka mutanen nan Allah ya albarkace su saboda sun bi Allah. To amma abin da nake ƙoƙarin jan hankalin 'yan uwana musulmi shine, kar ka zauna baka yin wani abu, ka rinka dan yin kasuwanci. Yanzu ga azumi ya zo, akwai seasonal kasuwanci da akan yi. Idan Kirsimeti ta zo akwai seasonal kasuwanci da za ka yi. Idan sallah ta zo akwai seasonal, ma'ana lokacin azumi ana cin dabino sosai ko? Sai ka fara siyo dabino kana ɗan ƙuƙƙullawa, ka shiga nan ka fita nan. Lokacin sallah yayi sai ka je a yi maka ɗan akwati, kana yawo kana siyar da 'yan kunne da sarƙoƙi na 'yan mata. An fahimta? Lokacin Kirsimeti yayi sai ka tafi 'yan kaji, sai ka rinka ɗibo kaji kana tsaya bakin titi. Kar ka ji kunya. Yawwa. Ko kun wallahi jama'a, asalin jama'a haka kakanninmu suke, daga baya ne fa kawai lalata ta same mu. Wani malami ne muke da shi lokacin, ya ce first class ya samu a English, digirin farko, digiri na biyu first class, digiri na uku first class. Sai ce amma kaga ba na iya ci da kaina. Na ce me yasa? Ya ce saboda mun bar sana'ar iyayenmu. Ya ce wannan boko ƙarya ne. Na ce kamar yaya? Ya ce iyayenmu noma suke yi. Ya ce muka bar noma, wasu suka koma siyasa, wasu suka koma boko. Ya ce gashi ba ma iya ci da kanmu. Ya ce digiri uku nake da shi. Ya ce amma gashi cikin talauci. Ya ce amma babana baya cikin talauci kuma bai da digiri ko ɗaya. Me yasa? Noma yake yi. Asalin kun ga wannan fikirar da na faɗi ko? Asali fikirar iyayenmu ce a arewacin ƙasar nan. Ba sa zama haka siddan. Lokaci kaza yayi sai kaga ya juya yana wata sana'a, lokaci kaza yayi sai kaga yana haka. Shine ciniki goma maganin mai gasa. Ma'ana duk wanda zai gasa da shi zai wahala. Don yau ka gan shi yana sai da kaji ko? To gobe za gan shi ya kasa dankali a can. Jibi kuwa ka gan shi da shuci can yana ciyawa. To yi gasa da shi ka gani. To idan ba za ka ɗauka wa kanka wannan hikima yanzu yadda sallah ta kusa ko? Ka je a ɗan buga maka ɗan akwati ka samu 10,000 ko 20,000, kamar makala 'yan kunne kana yawo. Duk wanda ya maka dariya rabu da shi, za ka zo ka rama. Za ka zo ka rama. To amma girman kai sai ja maka musiba. Sai kana ganin ni yanzu ni zan yi talla, ha ba ina, ha kai, ha ina, Allah ya kiyaye. To shi kenan, addu'a kai wa kanka, Allah ya kiyaye. Allah zai kiyaye kuwa, amma kuma zai baka da yunwa, kuma za ka kaskanta, don za ka je kana tambayar wani naira 20.
Sai ka ga sangwame man saurayi, malam, ya wayi gari bai da ko kwabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai musiba ce. Saurayi jama'a, wanda in yi maka one blow seven die, zaka mutu so bakwai ka dawo saboda ka daku, a ce ya waye gari bai da ko kwabo. Wallahi jama'a, Najeriya tana cikin hadari, ina gaya muku. Waɗannan samarin ya kamata a je a zuba su a soja ko a samar musu wani aikin yi. Babu aikin yi, kuma ga girman kai a cikin zukatansu. Duk inda ka bi jama'a, za ka gansu sun makalkale a gefen hanya. Wannan ya yi gayu, ya yi haka. Me yake tunani? Ba abin da yake tunani fa wallahi sai sharri. Saboda da girman kai bai hau shi ba, to da abu ne mai sauƙi zai iya yin komai. Yanzu mun kace mishi shikenan, ga azumi ya zo, zo ka tafi cikin GRA, manyan mutane ne, anguwan manya ne, ka je kana kasa abarba da kankana a gefen gidajensu, sai ga cewa ya gama digiri din zai yi haka, ya gama sakandare din zai yi haka. To kaga girman kai ya riga ya haushi. Shi yasa yana daga cikin hikimar Allah, idan Allah ya albarkace ka da ɗa ko ƴaƴaye, ka fara ainihin tattake tunaninsu tun suna ƙanana ta hanyar ka saka su a irin waɗannan abubuwan. Ko an fahimta jama'a? To sa'an nan kuma a waɗanda Allah ya albarkata da sana'o'i jama'a, ya kamata su gane wata hikima ta rayuwa. Hikimar Allah ce da Allah ya mai da kai, kai kafinta ne ko tela ne a cikin wannan anguwar. In gari ya waye sai ka rinka ɗibo 'ya'yansu su je, wani ya riƙe buhu nan, wani ya riƙe kusa, wani ya riƙe kaza, a je ana koya wa 'ya'yan musulmi. Duk waɗannan abubuwan fa a tsari na gudanarwa, to taimako ne ga ita kanta hukuma. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka.